Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutbana na yau muna yin sa fi da'atil walidaini wa birrihima, a wa iyaye biyayya, a kyautata musu, a musu da'a. A kansa ne muke magana a kai. Shi ne muke kwaɗaitawa mutane, kamar yadda ɗaya abun nan aka ce, al-Islam ya'muru bil khairi wa makarimil akhlaq. Islam tana umurtan mutane da alheri da halayya na gari. To dole a kyautata wa iyaye, a yi abun da ya kamata. Alqur'ani yad'una bi ittisami bi hablillah. Kuma Qur'an abun da kiran mu, mu haɗa kai, mu bi abun da Allah ya faɗa, mu yi abun da ya cancanta. Shine za mu yi a rayuwa. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, "Wala shay'a yazidu fil umri wa yubariku fil rizqi mislu birru walidaini wa silatil arham." Annabi ya ce babu irin abubuwa, abun da za ka yi a rayuwanka wanda zai tsawaita maka rai kuma zai sanya wa rayuwanka albarka irin kyautatawa iyaye da ziyartar juna. In ana kyautatawa juna, ana ziyartar juna, kuma ana kyautatawa iyaye, Allah zai tsawaita wa mutum rayuwansa, kuma Allah zai albarkaci rayuwansa. Shine kuma mutane suke nema a rayuwa. To shine ce mana, "Wala shay'a yazidu fil umri wa yubarik fil rizqi mislu birril walidaini silatir arham." Babu irin abubuwa guda biyu nan in ka riƙe shi, Allah zai tsawaita rayuwanka, Allah zai albarkaci rayuwanka. So don haka mu kyautata, especially iyaye. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce, "Ragiba anfuhu, ragiba anfuhu, ragiba anfuhu." Ya ce mutumin nan ya taɓe, ya lalace, ya yi asara. Sai aka ce masa, so uku yana faɗa, aka ce masa, "Ƙila man ya Rasulallah, waye wannan manzo Allah?" Ya ce, "Man adraka walidaihi indal kibari aw ahaduhuma summa lam yadkhul janna." Wanda ya samu iyayensa lokacin sun ɗan manyanta, ko ɗaya daga cikinsu bai shiga aljanna ba. That is, bai kyautata musu ba. So in ka kyautata musu, ka huta a rayuwa. So abu ne in ka kyautata musu, daga rayuwanka har bayan rayuwanka kana samu. Kai ma za a kyautata maka. In ka kyautata musu, su kai ma wanda za a taso, kai ma za su kyautata maka. So don haka babba a rayuwa, mu kyautata wa iyaye, mu yi abun da ya kamata. Kuma Islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. Amma sai kaga mutum yana yin abun da bai kamata ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Minal kaba'ir shatmu rajul walidayhi." Yace daga manya-manyan laifuka a duniya mutum ya zagi iyayensa. Ha, sahabbai suka tambaye shi, "Hal yashtumu rajul walidayhi, mutum ya zagi iyayensa?" Annabi ya ce, "Yasubbu aba rajulun fa yasubbu abahu, fa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu." Mutum ya zagi baban waine, shi kuma sai ya zagi babansa. Wannan ya zagi maman wannan, wannan ya zagi maman wannan. Annabi ya ce na cikin manyan laifuka a duniya. So amma yanzu za ka ga mutum ya zo ya ce, "Assalamu alaikum, lafiya, ya iyalinka, ya iyayenka, Allah ya taimaka," sai a ga bai da wayo. Amma mutum ya tashi ɗan kaza kaza yana zagi, sai ya ce, "Kai, a sai wannan gwarzon namiji ne." Kaga abun da yayi. To kuma Annabi da kansa ya ce mana fa, wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya faɗi alheri ko ya shiru. Ba yarda ka faɗi abun da ba. Kuma cikin manyan laifuka Annabi ya ce mutum ya zagi iyayensa. Shine sahabbai suka ce, "Ya za mutum ya zagi iyayensa?" Ya ce ya zagi wannan, ya zagi baban wannan, wannan ya zagi baban wannan, wannan ya zagi maman wannan, wannan ya zagi maman wannan. So mutane suna wasa da shi, a kiyaye. To za ka ga mutum ma fa wani lokaci wai zai kwatanta wa babansa sai ce ba gaba ke, me ya kawo ga zancen gaba? Ana faɗa a irinsa, yana faruwa. So don haka an ce ka faɗi alheri ko kai shiru. Kuma Islam tana umurtar mu da alheri ne da halayya na gari, ko yaushe, ko waye. So in aka yi wannan ba an huta ba. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce, "Ja'a rajulu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam." Wani mutum ne ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasta'zinu li jihad, sai yana roƙon Annabi ya taimaka masa a tafi jihadi da shi. Ya je maybe ko mutuwa ma ya tafi, ya zama shahidi, ya tafi aljanna. Ya za a tafi yaƙi, shi ma ya nemi izini Annabi su tafi tare. Su je yaƙi. To jihadi za a je, za a yi kwana ɗaya, biyu ko sati ne ai. Sai Annabi ya ce masa, "A hayyi walidaka, iyayenka suna raye?" Ya ce, "Na'am." Annabi ya ce, "Fa fihi ma fajahid, ka je can ka yi babban jihadi." So zai je yaƙi, yana gani zai zama shahidi, ya mutu ya tafi shahidi. Annabi ya ce masa fa, iyayenka suna raye? Ce, ka je ka yi babban jihadi, ka je ka kula da su ɗin nan shine babban jihadi.
To kaga babban abu ne ai. To amma mutane suna wasa da shi. Za ga samu yanzu mutum yana da salary, baya iya sayan katin ₦100 ya tura musu. Waya ma in sun kira shi sai ce a yana meeting ko wani abu, baya kiran su ko waya. Wani ma za ka ga da iyayen suna gida ɗaya, za ga sun daɗe ba su haɗu ba ma. Zai fita ya ɓuya, zai je nan, ko suna gari ɗaya ba zai iya zuwa ba da sauransu. So dole mu taimaka. Wani ma za ka masa, an ce ma ziyara fa in kana yi gashi abin da zai yi, to balle iyaye. Wanda an ce ma ga jihadi babba fa, kana gani za ka je jihadi, aka ce kula da su ya fi wannan jihadi. So don haka kula da iyaye babba ne a rayuwa. Duk wanda ya kula da iyayensa ya kula da rayuwarsa na duniya da lahira. A taimaka musu, a yi abun da ya kamata. Kai ma sai kai ma naka zuwa ce kama tudinu tudanu, yadda kai za a maka kai ma. Ka kyautata musu. Rayuwar duniya abu ne mai zuwa ya tafi. Yadda kake gani ma za ka iya tafiya ka bar su. To amma ka kyautata musu. Kuma za ka yi abubuwa ko suna raye ko ba sa raye, za ka yi abubuwa wanda suna samun lada har abada. Yanzu ko buta ko tsuntsiya ka saya da niyya Allah ya kai musu ladan, kai ma za ka samu, su ma za su samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da Allah ya baka iko kana addu'a, sai ka tuna da wani, sai ka sa shi addu'a, Allah zai wakilci mala'ika zai faɗi amin. Duk abun da ka roƙa masa na alheri zai samu, shi ma zai samu. To me yafi wannan? So iyayenmu sa su a addu'a, suna raye ba sa raye, duka abubuwa duk na kyautatawa ka yi. Duniyan nan fa yana nan, Annabi ya ce mana kun fi duniya ka annaka garibun wa abiru sabil, ka kasance a duniya ko kamar bako ko mai tsallake hanya. Za ka tsallaka ka duba nan, ka zo bakonta, kana shirye-shiryen tafiya. Za ka ga mai lafiya ya tafi, mara lafiya yana nan. Za ka ga yaro ya tafi, ga dattijo yana fafa, wani yana abun nan. To at any moment za ka iya tafiya, ba wai sai da dare ko da safe ko sai ka yi rashin lafiya ba. So don haka ka shirya wa lahiranka gidanka. So don haka shine muke roƙon mutane a kyautata wa iyaye, kowa ma a kyautata masa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana iza mata Ibnu Adam inqada amaluhu illa min salasin. Idan mutum ya rasu, dukkan ayyukansa sun tsaya sai abubuwa guda uku. Kaga mutumin da ya rasu zai zo ya sallah ko zai je kaza da sauransu, duk abubuwa sun tafi. Amma abubuwa guda uku ne ce waladu salih yad'u lahu ba'dal mamat. In kana da ɗa na gari wanda zaka samu yana maka addu'a har abada. Ba kai ba haka kawai ma, yanzu in ka ga wani mutumin kirki za ka ga ai ana Allah ya taimaka masa, Allah ya sanya wa iyayensa albarka, Allah ya jikan iyayensa, suna raye ko ba sa raye ana ta musu addu'a. To kaga ba ka bar wannan. Kyautatawa ake so ko yaushe. Addinin Musulunci addini na kyauta. Duk inda ka bar ɗa na gari, jama'a zai yi abubuwa ko na alheri wanda mutane suna samu. A ciki aka ce mana sadaqatul jariya, irin mutum ya gina masallaci ka itace ko ya gera tona borehole ko rijiya, nawa za su yi amfani da shi, ba wai sai mutane ba ma. Wani daga wani waje ma wani dalili zai kawo shi. Yanzu ga itace, wani zai zo ya zanna inuwa, za a ajiye mota, dabbobi za su zanna, itacen za a yi amfani da shi, danga ba abu da ba yi ba. Rijiya ne ka tona ko borehole, nawa za su yi amfani da shi? Ko masallacin nawa za su yi amfani da shi? Addini su tana son abun da za ka yi wanda zai tallafa wa mutane, ko fili ka bayar, aka shuka itace, ko fili ka bayar aka yi masallaci ko aka yi rijiyan, to wannan ma kana samu har abada a rayuwanka. Yanzu in aikin gwamnati ne za a ce a mutum ya yi sa'a fa, zai ringa samun pension har lokacin da ya rasu. To wannan kuma in ka yi wannan al'amarin taimako irin na wannan raya wannan abubuwan daga rayuwanka har bayan rayuwanka. Au ilmun yantafa'u bihi, aka ce ko fa ilimi ne ka karantar ana amfani da shi. So irin wannan abubuwan in ka yi daga lokacin da kake raye har bayan rayuwanka kana samu. So menene yafi wannan? So don haka mu kula da mutanen da muke da su, mu kula da iyayenmu. Wallahi duk wanda ya kula da iyayensa ya huta a rayuwa. Ko suna raye ko ba sa raye, kai ta musu addu'a, kai ma mutane za su yi ta maka addu'a. To shine muke roƙon mutane. Amma za ka samu wani ga an gida ɗaya, ana gida ɗaya ma sai ka ga iyayen sun yi watanni ba su gan shi ba. Zai fita da safe ya dawo yana nan yana tare da su. Zai leƙa ma in ya gansu suna zanne sai ɗan canja hanya. So wannan kaga bai da amfani. So don haka shine muke roƙon 'yan uwa mu kyautata, kuma kamar yadda muke faɗa kullum mu tsaya da addu'a. Kowa mu sa shi a addu'a. Tunda dai an ce mana, Annabi ya ce mana duk lokacin da ka tuna da mutum ka sa shi a addu'a, duk alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu. Kuma Allah ne mai bayarwa. Annabi ya ce mana addu'a silahul mu'min, addu'a shine makamin mumini. Kuma Annabi ya ce mana addu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma la yanzil. Abun da ya faru da abun da bai faru ba shine addu'a. To mu sa iyayenmu da jama'anmu, shugabanninmu, kowa mu sa shi addu'a. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ya jiƙan mu, ya jiƙan iyayenmu, ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, mu ko Allah ya sa mu cika da imani. Mara lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu ko Allah ya ƙara mana lafiya. Fitintunu.
Da yake faruwa Allah ya yaye mana, wanda suke cikin wani matsala Allah ya yaye musu. Wannan damuna da muke ciki, Allah ya bamu damuna mai albarka, ya sanya mana albarka da zuriyarmu, ya ƙara mana imani da haɗin kai. Assalamu alaikum. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.